Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, su waye?
Baba, ina kwana?
Abba, ina kwana?
Hafsa tana nan?
Ba ta nan.
Ta je da nisa ne, Abba?
Ko ta je da nisa ko tana kusa, ba za ku samu ganin ta ba. Saboda dalili, daga yau ma sai yau, gobe fa shigar da ke. Saboda Allah, kar ku ƙara zuwa gidan nan, don ba zan yarda yadda ke kika lalace ko ku kuka lalata kanku, ku lalata min ya ba. Saboda ina so in gaya maki, kin gani? Wallahi kar ki kuma zuwa gidan nan. Duk kuma ranar da na kuma ganin ku kun zo gidan nan wurin ƴata, to ta mu ce da
To Abba, me na ma? Na taɓa ma wani laifi ne?
Saboda yanayin tarbiyyarki, tunda ke a gidanku an yarda ki fito daga gidanku a irin wannan yanayin, tunda ba fitowa kike sai kin zo waje ki canja kaya sannan ki taho ba.
To ai
Daga cikin gida kike canja.
Abba, daga cikin gida nake fitowa a haka kuma an sani, Abba. Amma kuma ai baka bincika akan ita ba, Abba. Abba, wallahi tallahi nata a cikin jaka take sa ta. Ba ka ganin tana yawo da katon jaka irin wannan? Wallahi da shi take yawo.
Waye ya koya mata?
To Abba, makaranta ɗaya, a makaranta muka wannan, Abba.
Kuka koya?
Ba koya ba, Abba. To ai sa manyan kaya, Abba, ai yawa ne
Yawa. Ko?
Saboda makaranta.
To kar ki kuma zuwa gidan nan. In kika kuma zuwa gidan nan.
Shama, normal ne.
To, a kinga, za ku ga tomorrow, za ku ga normal, za ku ga later. Idan kuka zo later ɗin, jikinku ne zai gaya muku. Iye. La ilaha illallah. Yanzu har an kai zamanin da uba zai faɗa ɗa ya ce wai kaza kaza. Ki fito daga gidanku a haka, ni kuma ki zo ki lalata min da wai a makaranta ce a can muka koya. Kai ka ji. To, kun koya a makaranta, amma jikinku ba zai fasa gaya muku.